Kamo sashen Hausa na BBC akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa rahotanni daga birnin Kabul na Afghanistan na cewa an ji karar fashewar bama-bamai a kusa da wani wurin bauta. Wata sabuwar dambarwa kan mallakar yankin Kaliningrad da ke da ta wato ta barke tsakanin Rasha da Lithuania. Yayin da al'ummar Ekiti za su fita zaɓen sabon gwamna a yau kenan a Najeriya, hukumar zaɓe ta ce ta ɗauki matakan magance matsalolin da ka iya faruwa.
Hukumar zaɓe ta haramta yin amfani da waya lokacin da mutum ya zo rumfar zaɓe domin ya kaɗa ƙuri'a. Kuma ta haramta yin amfani da duk wani na'ura wanda za a iya ɗaukan hoto da shi a rumfar zaɓe ɗin.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce suna tuntuɓa domin haɗewa tare da Peter Obi na jam'iyyar Labour Party a zaɓe mai zuwa.
Kaga da PDP da APC yanzu ba su sa ko da mutum ɗaya daga jihar Gabas ba. Saboda haka idan mu ma mu ɗauka ba, to kaga ta tabbata cewar babu wani tsari wanda za su samu ko na shugaban ƙasa ko na mataimakin shugaban ƙasa.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu rahotannin, amma bari mu fara da labaran duniya. Rahotanni daga birnin Kabul na Afghanistan na cewa an ji ƙarar fashewar bama-bamai a wurin bauta na Sikh da ke Gurdwara. Bayanan da aka wallafa a shafukan sada zumunta a birnin sun ce an kuma ji ƙara harbe-harben bindiga babu ƙaƙƙautawa a daidai lokacin da bam ɗin ya tashi a kusa da wurin bautar. Sannan kuma wasu suna cewa mahara sun yi garkuwa da wasu mutane a cikin ginin. Kawo yanzu dai babu tabbacin ko lamarin ya janyo asarar rayuka ko kuma jikkata, sannan kuma ba a tantance komi a kai ba. Masu aiko da rahotanni suna cewa jami'ai a Afghanistan ɗin suna zargin mayaƙan Taliban da kai wannan hari. Jami'an gwamnatin Rasha sun zargi Lithuania da ƙoƙarin mallakar yankin Kaliningrad ta hanyar hana jiragen ƙasa na dakon kaya wucewa. Sai dai gwamnan Kaliningrad ɗin, wato Anton Alikhanov, ya buƙaci Lithuania ta duba lamarin, ya kuma ƙara da cewa yana buƙatar ƙarin bayani daga ƙungiyar Tarayyar Turai saboda takunkuman da aka sanya wa Rasha na mamayar Ukraine.
On his Telegram channel, Mr. Alikhanov said among the goods affected by the EU's apparent blockade.
Wakilin BBC, wato wakilar BBC, ta ce a shafinsa na Telegram, Mr. Alikhanov ya ce cikin kayayyakin da EU ɗin ta haramta shiga da su Rasha akwai kayan gine-gine da ƙarafa, kuma lamari ne mai girma da ya shafi al'ummar jihar baki ɗaya. Shugaban Ecuador Guillermo Lasso ya ayyana dokar ta ɓaci a yankuna uku na ƙasar sakamakon ƙaruwar zanga-zangar adawa da matakin da gwamnati ke ɗauka na farfaɗo da tattalin arziki. Dubban ɗalibai da ma'aikata da ƙabilun ƙasar ne suka shiga gagarumar zanga-zangar lumanar a titunan babban birnin ƙasar Quito a rana ta biyar da fara wannan bore. Suna dai buƙatar gwamnati ta rage farashin man fetur da kuma dakatar da haƙo ma'adinai, kana da baiwa ƙananan manoma lokacin biyan bashin da suka ɗauka domin bunƙasa fannin noman. To sai dai kuma shugaban ƙasar ya ce zai ɗauki matakan da za su inganta tattalin arzikin iyalai ne. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Alkali a Colombia ya yanke wa mutane huɗu hukuncin zaman kaso na sama da shekaru 23 kan hannu a kisan mai shigar da kara na gwamnati. Mutanen dai sun amsa kisan Marcelo Pecci a watan da ya gabata lokacin yana hutun sabon auren da ya yi a wurin shakata da ke birnin Cartagena. Shugaban 'yan sanda na Colombia, Jorge Luis Vargas Valencia, ya yi wa manema labarai ƙarin bayani.
Ya tenemos informaciones que están siendo recolectadas en los actos urgentes.
Valencia kenan yake cewa daga dukkan alamu Mr. Pecci na gudanar da bincike kan wasu laifuka da safarar kuɗaɗen haram da ƙungiyoyin ɓata gari suke ciki, kuwa har da wata da ke Brazil, kuma muna zargin da hannunta a wannan kisa. Kawo yanzu da 'yan sanda ba su gano ainihin wanda ya ba da umarnin kashe mai shigar da ƙarar ba.
'Yan sanda a yankin Kashmir na India sun ce an harbe wani ɗan sanda a kusa da gidan shi. An yi wa Sufeto Faruk Ahmad ruwan albarusai ne a gundumar Pulwama wadda ke kudancin wato Kashmir ɗin. 'Yan sandan yankin kuma sun wallafa a shafin Twitter sun fara gudanar da bincike, kana kuma sun gano wasu masu ɗauke da makamai ne suka far masa a lokacin da ke kan hanyar zuwa wajen aikinsa. Ƙasashen India da Pakistan dai suna ikirarin yankin na Kashmir mallakinsu ne, inda kowace take da iko da wani ɓangare nata. Tashin hankali kuma ya karu a yankin bayan kafewar da India ta yi na mallakar yankin a shekarar 2019. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Manoma da ke amfana da noman rani a garin Jibiya na jihar Katsinan Najeriya sun bayyana ƙalubalen da suke fuskanta da ke musu tarnaƙi wajen yin noma a wannan lokaci.
To matsalar nan tana ga rashin tallafi da ba mu samu. Bana ma taki 22,000 muke sayan shi. A gani da za mu samu takin nan 3,000, 4,000 mu sayi. A zo ka zuba, in buhu 10 ka sayi zai ishe ka. Yanzu kuɗin buhu 10 nan buhu guda za ka sayi ko buhu 2. To babu wannan tallafi, ba mu da magani, ba mu da masu zuwa su taimaka mu ga noman ranar nan.
To gaba a cikin shirin muna ɗauke da filin gane mini hanya kan wannan batu, amma bari mu faro rahotannin namu daga ƙasar Brazil. Jami'an 'yan sanda a Brazil sun tabbatar da cewa ɗaya daga cikin gawawwaki biyu da aka gano a dajin Amazon na ƙasar ta ɗan jaridan nan ne ɗan asalin Burtaniya Dom Phillips, wanda ya ɓace tare da abokin aikinsa a makonnin da suka gabata, wato Bruno Pereira. Sun ce sun tabbatar da hakan ne ta hanyar bin bayanai na wato na haƙoran mamacin. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da ƙarin bayani.
Yanzu haka dai ana ci gaba da gudanar da bincike inda ake tantance gawa ta biyu wadda ake sa ran ta ɗaya mutumin da ya ɓata ne tare da Mr. Phillips, wato Bruno Pereira. Dom Phillips ɗan shekara 57 da Pereira mai shekaru 41 sun ɓace ne a ranar 5 ga wannan wata na Yuni. Sai dai a farkon wannan mako ɗaya daga cikin mutanen da ake riƙe da su bisa zarginsu da hannu a ɓacewar ya shaida cewar shine ya kashe su tare da binne gawarwakin. 'Yan sanda dai sun ce ya bayyana dalla-dalla yadda ya gudanar da aika-aikar. Masana dai sun ce yankin da lamarin ya faru ya zamo wani wuri da ake yawan tafka asha saboda kasancewar sun kurmin daji da kuma rashin sanya ido daga hukumomi. Ga kuma karuwar hamayya tsakanin ƙungiyoyin masu safarar ƙwaya waɗanda ke neman iko da yankin domin ganin sun rinka cin karensu babu babbaka, musamman ta ɓangaren safarar hodar Iblis.
Rahoton da Haruna Ibrahim Kakangi ya haɗa mana kenan. To sai kuma Najeriya. A yau ne ake buɗe rumfunan zaɓe domin gudanar da zaɓen gwamna a jihar Ekiti da ke kudu maso yammacin ƙasar. 'Yan takara 16 ne dai suke fafatawa a zaɓen, kuma masu sa ido akan zaɓe na fargabar cewa wasu 'yan siyasar za su yi amfani da kuɗi wajen sayan ƙuri'u. To amma kuma hukumar zaɓe ta ƙasa ta ce ta ɗauki matakai. Daga birnin Ado Ekiti ga rahoton Ibrahim Isa.
Zaben gwamnan shine mafi zafi ta fuskar hamayya da kuma yawan 'yan takara a jihar Ekiti. Kasancewar jam'iyyu 16 ne suke karawa akan kujera ɗaya domin gaje gwamnan jihar mai barin gado Kayode Fayemi. Bayan hamayyar zahiri da ake gani a tsakanin 'yan takara, akwai kokowar manya da ake yi a baɗini. Tsohon gwamnan jihar Ayo Fayose, wanda ke goyon bayan ɗan takarar jam'iyyar PDP, da kuma gwamna mai barin gado Kayode Fayemi da ke fatan jam'iyyarsa ta APC ta ci gaba da mulki, duka sun yi wa juna kaye a baya. Wannan nema ya sa wasu ke ganin cewa hamayyar da ke tsakaninsu ta fi ta masu takara. Shi ma tsohon gwamnan jihar Segun Oni da ke takara da tutar jam'iyyar SDP ya mulki jihar na shekaru 3 kafin kotu ta tuɓe masa rawani a shekara ta 2009, don haka ya dawo da ƙarfinsa zai yi wa kujerar kome. Sauran jam'iyyun su ne Accord da AAC da ADC da ADP da APGA da APM da APP da jam'iyyar Labour da NNPP da NRM da PRP da YPP da kuma ZLP. Rahotannin da masu sa ido a kan zaɓe ke fitarwa sun nuna cewa idan wasu 'yan takarar ya rufe, suna amfani da salo da dabaru daban-daban domin su kai bantansu, ciki har da sayan ƙuri'a. Mr. Paul James jami'i ne na ƙungiyar Yiaga da ke sa ido a kan zaɓe a jihar Ekitin.
A Ekiti tun daga watan 3 har zuwa yau, duk sa'ilin da aka fita harkan zaɓe.